Ina da wata matsala kuma na yi iya ƙoƙari na har na gaji. Duk sanda na yi niyyar yin sai wannan abu ya shiga zuciyata, na ji kamar wani aiki nake yi mai nauyi. Bi ma'ana wato duk lokacin da ya tashi zai yi sallah, ce na yi sallah asuba da azahar da kyar nake cika su sallan nan biyar a rana ɗaya, kuma ba a kan lokaci ba. Wani lokaci ma sallar ba ta cika sau biyar. Akwai wani taimako da malam zai iya mini ko mai wace shawara zai iya bani akan haka? Na damu ƙwarai da gaske akan wannan matsala da nake ciki.
Kowa ka gani ya riƙe addini ƙoƙari yake dagewa ne. Ba kai kaɗai ba ne shedan yake binka. Dukkan ɗan adam shedan yana ƙoƙarin ya hana shi ibada. Dagewa ake yi a fi ƙarfin shedan. Sannan a dubi hanyoyin da shedan yake bi ya cutar da mutum a nisance su. Kamar misali miyagun abokai, babu mamaki baka da abokan kirki, shi yasa baka salloli akan lokaci. Da za ka dubi ta sashin abokan nan naka, ka rabu da abokai waɗanda ba su kula da addini ba, ka yi abota da masu addini, to za ka ga addinin ka ya gyaru. Sannan ka riƙa tuna cewa kowa dagewa yake akan tsoron Allah, kai ɗin ma wajibi ne akan ka dage saboda ka samu tsoron Allah. A wannan shine muhimmin abu, ba wai wata addu'a mutum zai yi wadda za ta sama masa imani ba. Jarabawa ce Allah ya saukar mana, jarabawa ce, domin shedan da Allah ya turo shi jarabawa ne gare mu, kuma kowa wajibi ne akan sai dage ya ga yafi ƙarfin shedan saboda ya tsira da addininsa. Tambaya ta biyu.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah malam, ya dace idan zan fara roƙon Allah na fara kiran sa da sunayensa kamar ya Rahman, ya Rahim, sannan in kira da Hausa in ce don girmanka Allah, don ƙudurarka, don zatinka Allah, albarkan manzonka ko albarkan wannan wata? Don Allah malam, ko wannan fahimta ta dace?
Ba tilas ba ne ka yi addu'a da larabci. In baka iya addu'a da larabci ba, daidai ne ka yi addu'a da yarenka, kowane irin yare. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Zuwa fatawar lajna mujallal na 18 shafin 246. Daidai ne ka yi addu'a da kowane harshe. Kana iya addu'a da Hausa, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, illa dai ka kiyaye kalmomin da kake faɗa dan kar ka je ka yi barna kuma. To.
Sai mai wannan tambaya ke cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, don Allah ina son ka yi mini ƙarin bayani. Idan ina karatun Qur'ani musamman ta ƙara, ina tsananta sauri sosai don na ga na kai ƙarshen wasu surori da na ƙayyade ma kaina, ko haka ya dace?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade mana sauka na Qur'ani da kwana 3, cewa duk wanda ya sauke Qur'ani ka samu kwana 3 to karatun banza yayi. Amma in saukanka bai wuce kwana 3 ba, babu laifi, amma duk da haka ba a so. Mafi abin da aka fi so shine ya zama kayi karatunka aya ɗaya, karatun da duk zai zama kana haɗa ayoyi, to ka tabbata ba irin karatun manzon Allah ba ne. Kai karatunka aya ɗaya kana ba ma kowane harafi hakkinsa, wannan shine ya dace a ainihin karantarwa na sunna. Amma dan kayi sauri saurin da bai wuce ka sauke Qur'ani a cikin kwana 3 ba, wannan babu laifi. Duk da haka kai karatun nan aya ɗaya shi yafi dacewa yadda zaka ba ma kowace aya hakkinta. Ka duba Alqaulul Mubin shafi na 89. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, na ji an ce wai wani daga cikin magabata kullum idan yayi addu'a baya shafawa a fuskarsa, sai ya shafa a jikin wani gungumen itace da ke kusa da shi. A cikin haka sai wata rana aka ga gungumen yana tsiro da ganye, wai duk domin albarka addu'a da yake kullum bayan wanda yake shafawa a wannan gungumen itacen. Shin malam, menene gaskiyar wannan labari?
Sai wanda ya bashi labarin ya kamata ya tambaya. Wanda ya baka wannan labari shi ya kamata ka tambaye shi da farko ina ya ga labarin, wani malami ne ko? Idan kai ya baka sunan littafi, a littafi kaza ya karanta sunan malamin kaza, sannan kuma a nemi sanin ingancin labarin. Amma wanda ya faɗi labari daban, wanda zai faɗi ingancinsa daban, ba daidai ba ne, ba adalci.
Sai mai wannan tambaya ke da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Don Allah ina son a yi mini bayani akan wata sallah Da ake yi a ranar Juma'a ta ƙarshen watan Ramadan, ta ƙarshen watan Ramadana, raka'a nawa ce, yaya ake yin ta, kuma yaya ingancin ta, wani lokaci kuma ake?
Kaga irin abin kenan. Yanzu wani ya gaya masa ana wata nafila a ranar Juma'a ta ƙarshen azumi, ba ni ba ne. Kuma sai ya bar wancan mutumin ya zo yana tambaya na raka'a nawa ake wannan nafila. Ai kaga wannan ma kuskure ne. Kamata yayi in mutum ya ce masa akwai wata nafila da ake a Juma'ar ƙarshe, sai ce gafarta mala, a wani littafi waye rawaito hadisin, annabi ne ya faɗa ko? In ya gama tarawa shi ke sai ƙyale shi, sai zai ce to malam wani ya ce a littafi kaza annabi ya ce kaza, ina inganci? Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, ina tambaya ne akan kwai kwan zabo da ake sawa kaza ta kyankyasa, shin ya halatta yin haka?
In ka zo Majmu'u Fatawa mujallal na 35 shafin 208, yayi magana akan rashin laifin a haɗa wata dabba da wata dabba in dai dukkan su halal ne cin naman su. Abin da dai ba a so shine zan an haifar da dabba ta haram tsakanin halal da haram. Amma tsakanin halal da halal ne, abin da aka samu aka haifa din shi ma halal ne a ci shi. Tambaya ta gaba.
Sai tambayarsa ta gaba yake cewa malam, ina da kaji, sai ya zama to mazuru yana shigowa yana cin su, shin ina iya sa mashi magani don ya mutu?
Babu laifi don mutum ya kashe wata dabba da take cutar masa idan dai bai san mai dabban ba, amma in ya san akwai mai dabban to kamata yayi ya je ya kai kukansa ga wannan mutumi kafin ya kashe. Amma don kisan wata dabba mai cutarwa gare ka ba haramun ba ne. Yana cikin Fatawa Mu'asira shafin 399. Illa dai siffan kisan sanan ne kuma ake iya yin laifi. Matukar siffan kisan bai zama an yi wata siffa da musulunci ya haramta ba, babu laifi.
Sai tambayarsa ta uku yake cewa an ce jini haramun ne, to muna haɗa shi da masara mu niƙa mu dinga ba kajin turawa, ina hukuncin haka malam?
Babu kyau mutum ya ciyar da dabba haram, amma kuma in an yi hakan to duk sa'ilin da ya zo sai da dabban dole ya faɗa ma wanda ya saya, saboda ba a cin dabban da take wace haram sai an ciyar da ita halal na kwana 3. Ka duba Irwa'ul Ghalil mujallal 8 shafi na 151. Don haka hakki ne ka gaya wa mutumin da duk zaka sayar ma wannan dabba da ka ciyar da ita haram cewa ya sani dabban nan ta kiwaci haram, kada ya yanka ta ya ci a ranar domin haramun ne, sai ya kiwata ta da halal na kwana 3 in kaza ce kafin ya ci. Na'am.
Sai wannan yake cewa tambaya ta malam ita ce, menene hukuncin dunkula hannu da wasu ke yi wajen tasowa daga sujada?
At-ta'jil, akwai muhawara da yawa akan wannan tsakanin malamai. Shine mutum ya dunkula hannunsa a lokacin da zai miƙe a sallah.
Sai
Akwai masu ganin daidai ne kamar yadda ya zo a cikin Tamamul Minna shafin 196. Akwai kuma masu tsokaci da korafi akan hadisin bai inganta ba, yana cikin An-Nasiha lima fi Silsilatul Hadisi Sahiha shafin 131. Wato duk sa'ilin da aka ce malamai fahimtar su ta saba akan wata matsala, don wani ya ɗauki wata fahimta bai kamata ka kyamace shi ba, tunda yana da hujja. In mutum ya yi at-ta'jil ba abin kyama ba ne gare ka don yana da madogaro, akwai hadisi kuma wasu malamai sun inganta. In mutum ya ƙi yin at-ta'jil shi ma yana da madogaro, akwai da suka ce hadisin bai inganta ba, saboda haka shi ba zai yi ba. Na'am, tambaya ta gaba.
tambayarsa ta gaba yake cewa malam, shin menene fa'idar tsanantawa wajen waige wajen sallama, bi ma'ana wajen sallama sallah waɗansu ke yi har suna ganin cewa idan ba a yi haka ba sallar ba ta yi ba?
Akwai hadisi yana Sahihu Muslim, hadisi 582, inda aka siffanta yadda manzon Allah yake sallama. An ce in ya juya fuskarsa ta dama hatta yura bayadu khaddihi, yana juyawa sosai har sai an ga farin kumatunsa. Ya juyo ta hagu haka sai an ga farin kumatunsa. Yadda aka siffanta sallar manzon Allah kenan. Ba a ce manzon Allah yana juyawa sai ya duba na bayan shi ba ko? Sai an ga farin kumatunsa. Don mutum ya ɗauki wannan bai laifi ba. Na gaba.
Sai ne wannan tambaya yake cewa tambaya ta ita ce malam, shin ko ya halatta idan mutum ya je aikin Makka ya sa haƙori?
Game da sa haƙorin Makka ga namiji, babu shakka a musulunci ya haramta wa namiji ado da gold, haramun ne, illa idan larura ce ta sa sai ya yi amfani da gold ɗin nan a haƙoransa, tunda ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sahabbai waɗanda manzon Allah ya musu izini suka yi amfani da gold ɗin saboda rashin wasu sassa na jikunansu.
A bisa ga wannan, a halin larura daidai ne, amma mutum ya ɗauki gold ba larura ba ya yi amfani da shi a matsayin ado haramun ne. Sannan mace, nan ne malamai suka yi muhawara. Babu shakka da dama suna cewa halal ne mace ta sanya haƙorin gold, babu laifi don ta sa, yana cikin fatawa zina shafi na 156. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa ina tambaya dangane da wanda ya yi aure sai da aka kawo matar sannan ya gane tana da ciki.
Sai mun amsa tambayar nan tuni cewa auren da aka yi shi akan ciki babu shi, yana cikin fatawar lajna mujallal na 18 shafin 246.
Sai tambayar ta gaba yake cewa menene hukuncin wancan ango da ake yi har ana sa masa lalle? Shin ya halatta yin haka musulunci?
Al'ada ce, bid'a ne, babu shi.
Sai mai wannan yake cewa tambaya ta ita ce, malam, an kira sallah liman bai zo ba, shin za mu iya gabatar da wani ya wuce don ya
Ana iya gabatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa an kira sallah baya nan, Bilal ya umarci Abdurrahman bin Auf ya yi limanci. A irin wannan duk ya auku. Haka nan lokacin da sayyidina Abubakar ya yi limanci saboda manzon Allah baya nan, dan wani ya wuce a rashin liman ba laifi ba ne, sai dai laifi ne a gaggauta saka wani ba tare da an bincika ba, sai an bincika. Bilal yana tafiya ne musamman gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma sanar da shi an kira sallah, lokaci jama'a sun haɗu ana jiransa, manzon Allah ya fito. To ina laifi dan an bi liman? Babu mamaki akwai uzurin da ya riƙe shi, hakkinsa ne hadisi, kuma hadisi ya tabbatar mana babu kyau da an kira sallah ma a kama sallah din. Manzon Allah ya umarci Bilal idan ya kira sallah ya jira a samu lokaci gwargwadon yadda mutum zai iya tafiya ya yi bayan gida, ya gama, ya yi alwala, ya zo masallaci. Sai ka kimanta minti nawa zai ɗauka. Irin wannan duka ya kamata a kiyaye su kafin wani ya wuce ya yi limanci a madadin liman. Tambaya ta gaba.
A wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Kwanakin baya ka yi bayani akan malaman da ke zama suna karatun Alkur'ani ana biyan su. To malam, sai wata matsala ta same ni, sai na nemi malamin sunna na yi masa bayani, na samu abin goro na bashi domin ya yi min addu'a. Shin malam, na yi daidai ko kuwa na saba ma shari'a?
Abin da malamai suka ce babu laifi sadaka ga kowa kuma a kowane lokaci, abu ne mai kyau kai sadaka ga kowa kuma a kowane lokaci, musamman ma sadaka ga malaman sunna. Don in ba ku taimaki malamai ba, wannan shi ke sa malami ya koma tsatsuba da sauransu yadda zai samu abin da zai ci. Amma muddin ana taimaka musu, tilas za su riƙe sunna. Sannan cewar ka bashi akan sharaɗin ka masa addu'a, wannan ba daidai ba ne. Ya nuna kenan ka bashi ne a matsayin ladan ya maka addu'a. Shi yasa malamai suka karanta, yana cikin majmu'u fatawa na Sheikhul Islam, kyauta saboda addu'a mafi dacewa ga shi malamin kare karɓa a lokacin. Tunda dai ka bashi ne kace malam amana addu'a, ya ka bashi, a ka bashi ne maka addu'a, kuɗin addu'a kenan. Don haka ya sai da ibada. Da yawa malamai sun karhanta, ba a ce haramun ba, amma mafi kyau shi malamin kare karɓa. Amma da za a ce ka masa sadakan ne daga wani lokaci kace malam amana addu'a, ko kuwa ka ce malam amana addu'a, can bayan wani lokaci ko hadu malam ga sadaka, an dai raba tsakani yadda dai ba za a haɗa manufa ta nuna cewa sai da sadaka addu'ar aka yi ba. Wannan shi fi dacewa saboda kauce ma abin da manzon Allah ya faɗa na ci da ceto. Sai Allah shi kare mu.
Sai mai wannan ke cewa malam, ina da wata matsala kuma na daɗe ina fama da ita. Matsalar kuma ita ce tun ina ƙarami an ta ƙoƙari sosai a kaina, iya ta ƙoƙari domin in rabu da wannan matsalar, amma abin bai yiwu ba. Wani lokaci har ma ina fita daga cikin hankalina. Dukkan malamai da dama sun rasa gane irin wannan ciwo da ke tare da ni. Wannan abu ya kai ya kawo ya canza mini basira da fahimta. Wani lokaci ma har cikin dare sai in ga mujiya tana yawo a kaina. Shin malam, don Allah ya taimaka min da addu'a har Allah ya raba ni da wannan matsala tawa.
Za a taya shi da addu'a insha Allah. Sai dai mafi kyau ya riƙe al-azkar. Wato mutane da yawa suna kuskure, suna ɗauka shi zikiri ko kuma addu'a da kayi ne take kake ganin ijaba. Wannan kuskure ne. Ba kowa ba ne, ba sharadi ba ne da ka roƙa Allah ya biya maka, ba sharadi ba ne. Amma ya maka alƙawari in ka roƙa zai biya maka, amma bai ce maka yanzu ba, bai kuma ce an jima ba, bai ce gobe ba. Yana son kai ta addu'a nan don duk sa'ilin da kake addu'a nan kana da kusantar sa kuma kana da samun lada.
Don haka malamai suka ce kowace jinya ta iska tana kama da jinya na rashin lafiya. Kamar da ka san ba a warkewa daga zazzaɓi a lokaci ɗaya, sai an yi ta shan magani ana bi kafin a warke, to haka iska ma take. Haka dukan wata jinya ake yin ta. Don haka kar ka kosa ka ce ai ka daɗe kana addu'a ko an bi malamai da yawa sun kasa ganewa. A abu kasa ganewa ba. Kowane malami ya ce Allah ya baka sauƙi, Allah ya ji ya karɓa. Amma kai ne ka kosa, kana son Allah ya baka sauƙi nan take, ko ba haka ba ne? Ciwon nan gare ka jarabawa ce. Duk numfashin da kake lada Allah yake rubuta maka. Rahama ce ga mai imani yayi jinya a karantarwar Annabi Muhammad. Bai kamata ka kosa ba, shi gaba za ka yi da addu'a ɗin nan ba fashi, kana ta yi. Akwai wanda yakan yi jinya ta iska wata 6, daga baya Allah ya bashi sauƙi. Amma wani take ana karanta masa Qur'ani sai Allah ya raba shi da wannan iska din. To haka ne, kyauta ce ta Allah. Wani Allah kan jarabta shi da wannan ciwo din na wani lokaci kafin ya warke. Kai bai kamata ka kosa ba. Ai Allah ya bashi lafiya.
Sai mai wannan tambaya yake cewa tambaya ta malam ita ce, mutum ne yana sallar asar ya kai raka'a ta ƙarshe, sai ya yi sujada ɗaya, sai ya manta bai yi ɗayan ba, sai ya yi tahiya, yana gama tahiya sai ya tuna a nan, sai ya tuna cewa ya rasa yin zama na biyu. Shin menene ya kamata ya yi domin gyaran wannan sallah?
In ka duba sujudu sahawi shafin 39 ko kuma sharhul mumti na Muhammad bin Salih al-Usaimi, yayi magana cewa mutumin da ya manta wata sujjada to sai ya sake sai yayi wannan sujjada, tunda nan take ya tuna sai ya wannan sujjada. Bayan yayi sujjada din yayi tahiyya, yayi sallama, yayi ba'di. Idan kuwa wannan sujjada da ya tuna ya manta ta ba a raka'ar ƙarshe ba ce, to wannan raka'a ce gaba ɗaya za a canza ta, domin tunda ya tsallake wancan raka'a to kenan raka'an ta gurgunta, sai ya canza wata raka'a kafin ya tafiya ya sallama sannan ya ba'di. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa mutum ne ya yi zina da mace, sai ta haifi ya mace, ita yarinyar za ta iya amfani da sunan shi a makaranta?
Ina ga wannan mun riga mun amsa cewa malamai sun ce babu laifi dan wanda ya zina da mace ya karɓi dan zinansa, illa dai abin da musulunci ya haramta shine amfani da gado tsakaninsu, babu gado a tsakaninsu. Don haka yana iya amfani, tana iya amfani da sunan shi wannan mutumin in mace ce. Tambaya ta gaba.
Sai tambayar ta gaba yake cewa mu ne muke sallar tahajjud, sai aka yi mana kusa da ni waya, sai wayan ta kama ƙara, sai ya ɗauki, sai ya ciro wayan daga aljihunsa, ya rage wayan, ya rage ma wayan ƙara, sannan ya sa wayan a vibration, can dai aka ci gaba da yi masa waya, sai ya ciro wayan ya yi receiving, da ya gyara murya duk a cikin sallar. To malam, yaya sallar sa take?
Mun riga mun amsa tambaya akan amsa waya a sallah cewa malamai da dama sun nuna babu laifi, har ma da zai buɗe wayar don wanda ke bugo wayan ya ji kabbara ko ya ji wani abu da ake a sallah ko gyaran muryar da yayi wanda yake ba daidai ba ne, dan ba a gyaran murya a sallah, sai dai ba ta ɓata sallah. Duk waɗannan dan yayi ba su ɓata sallah. Wannan tambaya mun riga mun amsa ta. Na gaba.
Sai ne wannan yake cewa malam, ina fatan a taimaka min da addu'a domin halin da nake ciki, Allah shi yaye mini halin da nake ciki.
Allah shi yayi mana damuwa baki ɗaya.
Sai wannan yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Shin ya halasta mutum musulmi yana iya canza sunansa, misali daga Sidi zuwa Jibrilu?
Dukkan wata suna da ba ta da kyau daidai ne musulmi ya canza. Annabi ya canza masa habbai suna, sai da ya canza wa mutane 300, kowanne ya bashi suna Abdullahi. Annabi ya canza wa sahabbai suna, amma duka sunan da manzon Allah ya canza mara kyau ne. Don haka sunna ne ka duba al-majmu mujallal na 8 shafin 258 da 54 zuwa da 8, al-Imam Nawawi yayi bayani. Malamai sun ce sunna ne duk mutumin da yake da wata suna mara kyau a canza masa ko ya canza ma kansa, amma ka'idar ita ce sunan ya zama bayi da kyau, ba wai ka canza suna mai kyau ka sake sa wani suna wanda kuma shi ma mai kyau ba ne, babu kyau wannan.
Sai ne wannan tambaya yake cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ni ne nake fitar da zakka a kowane shekara, sai abin yayi ƙasa ya rage 260,000, kuma ana bi na 50,000 a cikin waɗannan kuɗin. Shin zan iya musu zakka ko kuwa ya abin yake?
A har yanzu bai kasa nisab ba, 260,000 an cire 50, saura 210,000, har yanzu bai kasa nisabi ba, zai zakka. Amma idan mutum ya zamanto akwai basussuka a dukiyansa, kuma in ya kai ga cire bashin nan dukiyarsa za ta na ƙasa, ba za ta kai nisabi ba, zakka ta faɗi da kanshi.
Wannan ma mun amsa tambayar nan, mun ba da littafin Fiqh Zakat a juz'i na farko shafin 279, malamin ya kawo bayani akan haka. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, mutum ne mace sai ta sha magani domin mijinta ya biya mata buƙata, sai ya ƙi biya mata buƙatar, har maganin ya yi sanadiyar zubar da jini a kanta, kuma haka ya sa zamantakewar su ta samu matsala. Shin malam, ita ce da laifi ko shi?
Ita ce da laifi, ba za a ce shi ne da ba ita ta sha magani ba. Tambaya ta gaba.
Sai mai wannan yake cewa da fatan wannan zuwa ga malam ne. Muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Tambaya ta ita ce, shin ya halasta mutum ya dinga kallon wani a ƙarshe, to wanda ba musulmi ba ya dinga kallon matar da ba musulma ba har ta shuɗe?
Babu kyau. Tambaya ta gaba.